العظيم.
Na'am. Na'am, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun a jami'u sahihu na Imam al-Bukhari wanda muna cikin kitabul jana'iz. Za mu tashi babul buka'i indal maridi.
باب البكاء عند المريض. نعم.
Na'am, babul buka'i indal maridi.
باب حدثنا أصبغ عن ابن وهب قال أخبرني عمرو عن سعيد بن حارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال اشتكى سعد بن عبادة شكوى له.
Yace to wannan babi kenan albuka'u indal maridi, yin kuka a gurin mara lafiya, halaccin yin haka kafin ya mutu.
نعم. نعم.
Yawwa, idan aka ga alamun da ake tsoro a gurin shi mara lafiyan na yanayin nauyin jiki, mutum ya kuka a gabansa, wannan babu komai, sai a yi kukan, amma in ya cika ba za a yi ba. Yawwa, shi ne ya kawo hadisin Asbagu, ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi bin Umar, yake cewa Sa'adu ɗan Ubada ya yi wata rashin lafiya.
نعم.
Na'am.
شكوى له.
Shi ne ai ya yi rashin lafiya.
نعم. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo wa Sa'ad bin Ubada zai gaishe shi, ya zo tare da Abdurrahman dan Auf da Sa'ad bin Abi Waqas da Abdullahi bin Mas'ud. Kaga ta inda sahabbai suka fifici kowa kenan, shi yasa ba za a kai su daraja ba. Abinda kullum kake buri, kake shauƙi, kake shauƙi a cikin zuci, kake tunanin a mafarki in aka ce Allah ya nuna ma wato shugaba sallallahu alaihi wasallama, daɗin da zaka ji da munnar da zaka yi da aka yi ta godiya ga Allah. To su sai Allah ya ba su daraja. Ba shi da lafiya, manzo Allah ya je ya duba shi. Shi yasa ba za a kai darajar sahabbai ba. Yawa, Allah ya fifita su akan dukkanin wanda ba annabi ba.
نعم.
Allah ya ba mu albarkacin su.
آمين.
Na'am.
فلما دخل عليه
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajensa,
فوجده في غاشية أهله.
manzo Allah sai ya same shi wato yana cikin rumfar iyalansa, ma'ana suna kaiwa da kawowa a kansa.
فقال قد قضى؟
Ya ce sai shugaba ya ce ƙarƙaba, ma'ana ya cika ne?
قالوا لا يا رسول الله.
Na'am.
قال نعم. فبكى النبي صلى الله عليه وسلم.
Muje. Na'am.
قالوا لا يا رسول الله.
Sai suka ce a'a, bai cika ba ya Rasulullah, ma'ana bai mutu ba.
فبكى النبي صلى الله عليه وسلم.
Shikenan, fa bakan nabi sallallahu alaihi wasallama ko? To sai aga shugaba sallallahu alaihi wasallama an zubar da hawaye a wannan wajen. To wannan shi abin da yake nema kenan a cikin wannan babi.
فلما نعم. نعم.
Yawa, sun manzo ya tambaya ya rasu ne, aka ce ai bai rasu ba. To fa bakan nabiyu, to ashe sallallahu alaihi wasallama, ashe kenan yin kuka a gaban mara lafiya in ka ga wani yanayi na tausayi ko na yanayi, wannan ba wani abu ba ne.
نعم.
Bakau, su ma sahabbai suka yi kuka.
فلما لقوا بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا.
Su ma sahabbai da sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama an zubar da hawaye, su ma sai suka yi kuka.
فقال ألا تسمعون؟
Ya ce sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدم العين ولا بحزن القلب.
Muje. Ya ce yanzu ba ku ji ba, hakika Ubangiji baya azabtawa bidam il'aini saboda sababin wato hawayen ido, saboda an yi kuka Ubangiji bayan azaba, wala bi huznil qalbi, ko kuma saboda sababin damuwar zuciya.
ولا بحزن القلب. ولكن يعذب بهذا.
Ubangiji yana azabtawa ne bi haza, da wannan.
وأشار إلى لسانه.
Manzala sai nuni zuwa harshensa.
نعم. أو يرحم.
Ko kuma ya ce auyar hamu, yana jin kai ne, shi ma ya nuni zuwa ga harshensa.
وإن الميت يعذب ببكاء أهله عليه.
Wa innal mayyita, haƙiƙa shi mamaci ana yi masa kuka ne da sababin kukan ahalinsa, kukan da suke yi a kansa. Na'am.
يعذب.
Yu'azzabu, ana azabta shi bi bukai ahlihi alaihi, saboda sababin kukan da ahalinsa suke yi a kansa, to sai a azabta shi mamaci.
نعم.
Na'am, shine can ya ce iza kana min sunnatihi ba, idan ya zamo shi al'adanta kukan Yana daga cikin sunnarsa, ya al'adanta kukan ana yi, yana da damar da zai hana, bai hana ban an yi mutuwa a zo a ta ihu ana kuka, amma kuma bai hana ba.
وقال
To malamai suka ce to wannan ne ake azabta shi da sababin kukan da ake yi a kansa. Amma kaga za mu zo shi nan gaba, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ai kaga ta yi ma kamar musun wannan hadisin daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ta ce ba haka ake faɗa ba, ba haka shugaba ya ce ba. Yawwa, wanda za mu zo shi nan gaba.
وكان عمر رضي الله عنه يضرب فيه بالعصا ويرمي بالحجارة ويأتي بالتراب.
Take cewa wato yake cewa Ibnu Umar, Sayyidina Umar ya kasance yana yin duka da sanda fihi a cikin sha'anin kuka. In ya ga an yi mutuwa an zo ana ta kuka, kwagiri yake ɗauka ya ta dukan wanda suke kukan. Wayar mi bil hijarati, ko kuma ya ɗauki dutse ya dinga jifansu. Waya si bit turabi, ko kuma ya dinga watsa musu turbaya. Saboda can faɗinsa da yake cewa fasu fi afwahihinna min turabi a hadisin da muka yi a baya ko? Na'am.
باب ما ينهى عن النوح والبكاء والرجل ذلك.
Yace babi kenan wato hani da aka yi a nan nauhi ga barin yin kuka. Annahu shine kuka wanda akwai ihu a cikinsa, akwai maganganu a cikinsa. Kukan da ake yi idan an yi mutuwa, to hani ga barin wannan. Wal buka'i, da kuma mutsalakin kuka ma. Yawa in ya zamo kukan ba wanda shari'a ta yadda da shi ba ne. Wazzajira an zalika, da kuma tsoratarwa ga barin wannan. Na'am.
حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب حدثنا عبد الوهاب حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرتني عمرة قالت سمعت عائشة رضي الله عنها تقول.
Yake cewa in ji Amratu take cewa na ji sai da Aisha tana cewa
لما جاء قتل زيد بن حارثة
yayin da labarin wato kashe Zaidu dan Harisa ya zo da Ja'faru da Abdullahi dan Rawaha,
وجعفر وعبد الله بن رواحة جلس النبي صلى الله عليه وسلم يعرف فيه الحزن.
ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, wato sai aga wani mazahari ya bayyana gare shi kamar na damuwa saboda kashe wa'annan umara'u da aka yi sallallahu alaihi wasallama.
وأنا أطلع من شق الباب.
Sai da take cewa ni kuma ina hangowa ta tsagen ƙofa.
فأتاه رجل فقال يا رسول الله إن نساء جعفر وذكر بكاءهن.
Sai wani mutum ya zo masa ya ce ya ma'aikin Allah, yake ya ce haƙiƙa matan Ja'faru su wannan kenan, su Asma'u yar Umaisin kenan da wanda suke tare da ita, wa zakar buka a hunna, ya ambaci kukansu.
فأمره أن ينهاهن.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarce shi da ya hane su gabarin kukan.
فذهب الرجل ثم أتى
Sun ma'ata. Mutumin nan ya tafi ya zo ya ce wa zakara annahunna lam yu'inahu.
فقال قد نهيتهن وذكر أنهن
Kenan ya zo ya ce ya Rasulullahi, na hana su amma kuma ba su hannu ba.
فأمره الثانية أن ينهاهن.
Aka umarce shi na biyu aka ce zai dai ya hana su.
فذهب ثم أتى فقال والله لقد غلبنني أو غلبننا.
Ya tafi ya je ya dawo. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi sun rinjaye ni ko kuma sun rinjaye mu.
نعم. الشك من محمد بن حوشب.
Ya ce to shi wannan kokontin ya ce shakkun daga Muhammadu ɗan Haushabu ne, shi Shehun Bukhari.
فزعمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
Shi ne sai da ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
حسب أفواههن التراب.
ka watsa ƙasa a wato turɓaya fi afwahihinna a bakunansu.
فقلت
Sai da ta ce, sai da Aisha ta ce sai na ce
أرغم الله أنفك.
kai ku Allah ya turmuza hancinka.
فوالله ما أنت بفاعل وما تركت رسول الله.
Ma anta bi fa'ilin wa ma tarakta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al'ana'i. Ta ce kai ba ka yi abin da aka umarce ka ba, an ce ka hana su, kai kuma ba ka ƙyale shugaba sallallahu alaihi wasallama da yawan kaiwa da kawowa ba, yawan naci wanda zai dawo kamar zai iya jawo kamar a samu kamar wahalarwa a ciki. Na'am.
حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب.
Shi ma duk dai wani abin da yake hani ga barin yin kuka da aka hani gare su. Na'am.
حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب عن محمد عن أم عطية قالت علينا النبي صلى الله عليه وسلم عند البيعة.
In ji Ummu Atiya take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alƙawari gare mu a wajen bai'a, lokacin da muka yi bai'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah na nuha bai alƙawarin da muka ɗauka cewa ba za mu yi kuka ba a yayin da aka yi mutuwa, wanda a wannan lokacin al'adar su ce yin wannan kukan.
ألا ننوح.
Yawa, in an yi kuka har wata makokiya ce da nan ma ƙasa an ce da ana yi, in an yi ka dinga ji ana ihu, in waccan ta kyalla sai waccan ta yi, wani zubin ma har hayo hayar ita makokiyar ake yi. Wanda yanzu abubuwan kuma duk suna sauƙi. Yawancin aka yi mutuwa in ka ji sai ka ji sai ka ta jin ana ta karanta Tabara ko Surati Yasin. Yanzu yawancin duk gidajenmu da sauran yan uwa in an yi rasuwa kusan ko ina a ƙasar nan haka zaka ji ana yi. To kaga ai wannan yafi yawwa, tunda yanzu duk yara sun je makaranta. Eh, a da ne sai ga yarinya to an mata aure yar shekara 9, yar shekara 10, kaga bata je makaranta ba, to sai a zo a yi ta kuka. Duk da kuma su wa'ancan na daɗin da ake wa aure 'yan shekara 9, 'yan shekara 10, in ka ɗauko su ba ka haɗa su da wadda ta yi sauka ba ta yanzu, sun fi su da taƙawa da kamewa da riƙo da addini. Ko ba haka ba ne?
نعم.
Su can magabatan namu wanda za ga yarinya shekara 12 an mata aure, 11 an mata aure, 10 an mata aure, amma taƙawa a gurinta da kamewa da addini, shi sa suka fi albarka. Yanzu kuma za ga yara yanzu wata ma sai ta haddace Alƙur'ani za a yi mata aura, amma ƙarshen ta a wajen bikin haddar inda za ka zo ka ga abin da za a yi sai ka ce ba hadda Alƙur'ani aka yi ba. Yawa, to kaga kuma shi yana daga cikin sirrin ilimi a samu tarbiyya. Yawa, to abin kuma ya zama gama gari kusan ko ina, idan Allah ya sa mu dace.
آمين.
Na'am.
فما وفت منا امرأة غير خمس.
Ummu Atiya take cewa akhadha alaina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inda al-bai'ati Allah na nuha, an roki alƙawari gare mu cewa kada mu kuka a yayin da aka yi mutuwa. Mu je amma wafat.
فما وفت منا امرأة غير خمس. غير خمس نسوة.
Ghayr hamsin niswat. Yace to daga cikin matan da aka ɗau alƙawari gare mu babu wanda suka cika wannan alƙawarin in banda mata biyar.
أم سليم.
Ita ce akwai Ummu Sulaimin mahaifiyar Sayyidina Anas, da Ummul Ala'i,
وأم علاء. وابنة أبي سبرة.
da ibnatu Abi Sabarata, ita ce matar wato Mu'azu dan Jabale, da kuma wasu mata guda biyu, au ibnata Abi Sabarata, ko kuma ‘yar Abi Sabarata ce, wa imrati Mu'adin, da kuma matar Mu'azu, da kuma wata mace, yana shakku a ciki shi mai ruwayar.
امرأة معاذ. وامرأتين. وامرأة أخرى. باب القيام للجنازة.
Yau nan ba wai babu wasu wanda suka cika da wannan ba ne sai biyar ɗin nan, a'a, a wa'inda aka yi wannan bai'a da su, wa'annan ƙwaya biyar ɗin su ne suka cika wannan alƙawarin da aka yi da su. Na'am.
باب القيام بالجنازة.
Babu miƙewa zomin janaza.
نعم. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا الزهري عن سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الجنازة فقوموا حتى تخلفكم.
Yake cewa ya karɓi hadisin daga Abdullahi bin Ali bin Abdullahi al-Madini, ya ɗaga shi zuwa ga Amiru ɗan Rabi'ata, ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka ga janaza fa qumu, to ku miƙe, hatta tukhallafakum, har sai ta ba ku baya.
قال سفيان قال الزهري أخبر قال الزهري نعم أخبرني سالم عن أبيه قال أخبرنا عامر بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم زاد الحميدي حتى تخلفكم أو توضع.
Muje. Ya ce Sufyan ya faɗa ɗan Uyaina, ya ce Zuhuri ya ce, in ji wato Sufyan ya ce daga Zuhuri, daga dai Salimu, daga babansa Ibn Umara, daga Amiru ɗan Rabi'a. Da kaga sahabi biyu ke ɗan a cikin wannan hadisi, da Ibn Umara da shi wannan Amiru.
نعم.
Haka ne ko? Shi ne ce zadal Humaidi, Humaidi ya yi daɗi. Yawwa, ma'ana shi Imamul Bukhari ya karɓi ruwayar ta ɓangare guda biyu. Ta farko nan ya karɓe ta ta ɓangaren Ali bin Abdullahi al-Madini, wanda yana daga cikin manya-manyan shehunansa. Shine a tasa ruwayar ta ɓangaren Ali bin Abdullahi Madini Daga Sufyan, daga Zuhuri, daga Salim, daga babansa zuwa Amiru, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul janazata faqumu hatta tukhallifakum. Yawa har an wato har sai ta ba ku baya. To a ɗaya hanyar kuma wadda ita kuma ya karɓa daga Humaidi, daga Zuhu ta hanyar Humaidi, ita kuma wato hatta tukhallafakum aw tu hatta tukhallafakum aw tuda'a, har sai ta ba ku baya, aw tuda'a ko kuma an ajiye ta. Na'am, shine bambancin nasu.
نعم.
Na'am.
باب متى يقعد إذا قام للجنازة.
Hada babun. To nan yi ma babi akan cewa in an zo za a wuce da janaza, ita kuma malamai suka ce wannan janazar musulmi ne ko da ba musulmi ba ne, kamar kafiran amana, in dai an zo za a wuce ta to sai ku miƙe. Shi ne abin da aka to nan shi kuma zai yi babi. To idan an miƙe ɗin kuma yaushe za a zauna? Shi ne ce mata kudu iza qama li janazati. Mu je.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن عامر بن ربيعة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأى أحدكم جنازة فإن لم يكن ماشيا معها فليقوم حتى تخلفها.
Ya ce iza ra'a ahadukum janazatan, idan ɗayan ku ya ga wata janaza, idan ya zamo ba tafiya yake ba tare da ita janazar, falyaqum, to ya tsaya cak har sai wannan janazar ta bashi baya.
أو تخلفه.
Ko kuma janazar ta zo ta wuce shi. Misali kana tafiya kaga wata janaza, to ka tsaya har sai an zo an wuce da ita.
أو توضع من قبل أن تخلفه.
Ko kuma a ajiye ta tun kafin ta bashi baya ɗin, aka tafi da ita aka je aka ajiye ta, to shi kenan.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه قال: كنا في جنازة فأخذ أبو هريرة رضي الله عنه بيد مروان فجلسا قبل أن توضع.
Inji Sa'idul Muqbari yake cewa mun kasance a wata janaza, sai Abu Huraira ya riƙe hannun Marwanu, fajalasa, sai suka zauna, kabla an tura, tun kafin an ajiye wannan janazar.
فجاء أبو سعيد رضي الله عنه فأخذ بيد مروان
Sai Abu Sa'idin ya zo sai ya kama hannun Marwana ya ce miƙe.
فقال: قم فوالله لقد علم هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن ذلك.
Abu Sa'idin sai nuna Abu Huraira ya ce wallahi ai haƙiƙa wannan ya san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da wannan.
فقال أبو هريرة: صدق.
Sai Abu Huraira ya ce in sadaka, Abu Sa'idin ya yi gaskiya. Alhamdulillah.